Barkanku da zuwa tashar AMD. Turkash, lalle kura ta kai bango, domin kuwa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya maganta da kansa akan masu zagin sa. So kafin dai mu je mu ji abin da Dauda Kahutu Rarara yake faɗa da kuma irin batutuwan da yake yi a dangane da waɗannan waɗanda suka yi ƙware wajen zagin nasa, sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Dauda Kahutu Rarara ya ji abubuwan da ake yi sun yi yawa, kuma ya ga lallai babu shakka wannan abu idan ya ci gaba da faruwa, to fa babu shakka mutane za su ga kamar sun raina shi. Yayin da wannan al'amari ya faru na cewa an je an ba da raba kyautar jagaba, kuma mutane suke ganin waɗansu kamar ba a yi masa adalci ba. Wannan al'amari ya ba wa mutane mamaki da dama yayin da suke ganin cewa ba a yi masa adalcin ba, shi kuma Dauda Kahutu Rarara shi ma ya yi mamaki a ta nasa ɓangaren. Kamar da yadda mutane suke cewa, masu iya magana, idan ka hango gobe ba lalle ne ka hango jiyo ba, yayin da ita wannan karin magana sai ka tsaya ka fassara za ka yi dogon hasashe kuma ka gane me ake nufi. So wannan al'amari ne ya faru da Dauda Kahutu Rarara yayin da ya hango kyautar da zai bayar, bai kuma hango irin ruɗanin da zai shiga da kuma irin zagin da ake yi mai bashi da magoya bayan nasa kamar su Aisha Humaira da kuma Aminu S. Bono da kuma sauran waɗanda suka wakilci wannan raba abubuwa da aka yi. Babu shakka suna yin zagi ta uwa ta uba yayin da su ma suka maganta ɗin, amma hakan bata wadatar ba, sai da dai aka ga kura ta kai bango, shi kanshi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi magana akan hakan. Tun bayan da ake wannan zage-zagen akan Dauda Kahutu Rarara ɗin bai fi magana ba sai a wannan karan, duba da cewa shi babba ne, ya kamata ya bawa yara su gaddama akan abin da yake faruwa na yau da kullum. Kamar yadda ya ba Aisha Humaira da kuma shi kanshi Aminu S. Bono, amma fa duk da haka ba su ya ba. Domin ita Aisha Humaira ma har part 1 part 2 take yi a dangane da irin wannan al'amura da suke faruwa da kuma irin wannan zage-zage da ake yi akan nasu. So amma dai lalle babu shakka yanzu fa ƙura ta kai bango, yayin da wallahi mutane yanzu haka sun hau kan Rarara da kuma duk sauran 'yan tawagarsa da zagi. Yayin da na jiki jikin Rarara ɗin suke wawwarewa ɗaya bayan ɗaya, su ma kuma suna fallasa irin wasu abubuwa da ya musu, yayin da su ma ba su ji daɗin al'amuran ba. Dama an ce idan lalacewa ta yi lalacewa, to kabewa sai ta fito akan kabari, to kuma duk kabewa da ta fito akan kabari kai ka san babu damar da za a ɗauke ta aje a yi taushe da ita. To irin wannan al'amari ne yake faruwa a dangane da Dauda Kahutu Rarara. Waɗansu suna ganin cewa kamar ƙarshe ne ya zo, shi yasa su ma bari su fita su falle daga tafiyar tasa su zo suna ma maganganu akan irin waɗanda abubuwan da ba su dace ba. To amma dai duk da haka waɗansu na kusa-kusa da shi waɗanda suke da amana a tsakaninsu suna nan sun tsaya kai da fata don ganin cewa sun magance irin wannan al'amura da suke tasowa a yanzu haka. To in haka ake challenge, ai tun farko ma da ba a yi ba. Gaskiya wannan al'amari ya yi tsauri, duba da cewa shi Dauda Kahutu Rarara bai san hakan za ta faru ba, su ma kuma mabiyan nasa ba san hakan za ta faru ba da ba a saka ba. Su amma dai ba zan ari bakinsu in ci albasa ba, yanayin yadda waɗanda suke wannan comment da kuma irin soyayya da suke wa Rarara suke cewa kenan. So amma hakan bai sa masoyan Rarara na yau da kullum waɗanda kuma suke tare da shi ɗin sun yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda na gaya muku a baya, su ne masu tarewa Rarara farmaki da kuma hari. So dama babu wanda zai ɗaukaka bai gamu da ƙalubale ba, babu kuma wanda zai kai wannan matsayin kamar yadda Rarara yake bai haɗu da ƙalubale ba. Irin yanayin maganganun da suke faɗa kenan, suke cewa duk waɗanda suke wannan zage-zagen akan ka Dauda, kai shiru ka kuma rufe kunnen ka, duba da cewa lokaci ne, idan lokaci ya wuce to mu duka ma rayuwar guda nawa take, wata ran ba za a yi ba, kuma Allah zai bi ma haƙinka akan abin da baka ji ba baka gani ba ake zagin ka. Wasu kuma suna cewa babu shakka Dauda Kahutu Rarara ko me aka yi mai shi ya siya da kuɗinsa, duba da cewa a lokacin da aka tashi raba wannan kyauta da an tsaya an yi adalci an gudanar da gaskiya, babu ɗan iskan da ya isa ya fito ya riƙa zagin naka, tunda dai ka san cewa babu shakka ka yi wannan al'amari wanda bai dace ba, to mu kuma dole mu zage ka, tunda baki ne Allah ya bamu kuma na tare farmaki irin wanda ka kawo mana. Yayin da kuma su masoyan nashi suke cewa su ne suke kai mai farmaki. To wannan gaskiyar lamari dai ya kamata mu kai wa masu sauraron mu ne da kullum. Ku kaɗai ne za ku bambance tsakanin aya da tsakuwa akan cewa babu shakka dole ne akwai wanda yake da gaskiya a tsakaninsu. Duba da cewa kowa yana kiran wannan wannan ba shi da gaskiya, wannan yana cewa ba shi da gaskiya, yayin da shi kanshi Dauda Kahutu Rararan yake ganin cewa ba adalci ba ne a fito ana zagin nasu a social media, amma ya ce duk me yayi shi dai ya bari da Allah, Allah kaɗai shine mai iya magance wannan abu da ya taso. To amma dama wannan kura ce wacce ta taso, ba walle ba ne ruwa ya iya wanke ta, duba da cewa ita ƙurar ta kogi ce, kawo kuwa dattin ruwan da zai wanke ta ba ƙaramin ruwa ba ne wanda zai wanke wannan datti.
Sai dai kuma idan Allah ya sauko da ruwan sama, tunda ruwan sama shine nan yake fin na ƙasa, duk da cewa asalin samuwar ruwan ƙasan shine nan ruwan sama. To wannan dai mu dai ba mu san me za mu ce a nan ba, sai dai ku masu sauraron mu na yau da kullum sai ku yi ƙoƙari ku yi mana comment da liking a dangane da irin ra'ayoyinku na yau da kullum akan wannan al'amari da yake faruwa. Muna godiya a dangane da kasancewa da kuke da mu masu sauraron mu na yau da kullum. MDTV Hausa ta ku ce ta mu ce gabaki ɗaya masu sauraron mu.